Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku wata hanya wadda za ka san menene ya fi sha maka data a WhatsApp. So da dama yanzu idan ka kula, yawanci duk mutanen mutumin da yake amfani da wayar Android za ka tarar da shi yana amfani da WhatsApp. To amma me har gobe wasu ba su san me suka fi wanda ya fi sha musu data a cikin WhatsApp ɗin da suke yi ba. To wannan bidiyon na idan ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe zai nuna maka a cikin WhatsApp ɗinka me da me da menene ka fi wanda ya fi sha maka data. Za ka kula idan misali wannan abin ka fi shi ya fi sha maka data, to idan kana so ka rage shan data ka, sai ka rage yin wannan abin, sai ya rage sha maka data. To menene yanzu dama kamar yadda na ce muku zan nuna muku yadda za ka ga me ya fi sha maka data a WhatsApp ɗinka. To abu na farko da za mu fara yi, sai mu shiga cikin WhatsApp. Yanzu gashi mun shiga cikin WhatsApp. Kana shiga cikin WhatsApp, ga guri nan da wannan digon nan guda uku nan, wannan digon nan guda uku, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, ga guri da aka rubuta settings, sai ka danna a kai. Kana danna a kai, ga shi wannan gurin da aka rubuta data and storage usage, kamar dai shigen bidiyon mu na jiya, to amma ba iri ɗaya ba ne, gurin shigan ne dai kawai iri ɗaya. Sai ka shiga. To kana shiga sai ka zo ga wajen network usage, sai ka shi danna a kai. Kana danna akan network usage, kun ga kenan yau na yi amfani da WhatsApp na sha 77.5 MB. Yau ban yi amfani da WhatsApp sosai ba. Abubuwan da na tura, sako da na tura, su status, su waye, sun ja min 15.1 MB. Abubuwan da aka turo min, misali an turo min bidiyo ne, na yi downloading voice note ne, shi kuma na yi amfani da 62.4 MB. To idan kuka kula ga guri nan, bari ku ga abubuwan da suka fi shan data. Kun ga idan ka duba status ɗinka, misali kana amfani da WhatsApp, sai kake ganin to menene ya fi sha min data a abubuwan da nake yi? Kun ga yanzu ga status, kun ga me ya ci min 30.5 MB, megabyte na data kenan. Kun ga ni ban ɗaura status ba yau, amma me kun ga wa'anda na gani na mutane ya ci min 30.5 MB. Ga message, sako da na tura yau, sakunan da na tura sun ja min, kun ga wannan arrow ɗin da ya kalli sama, yau sakunan da na tura sun ja min 2.0 MB. Sakunan da kuma aka turo min na karanta na amfani da su sun kai 4.8 MB. Yanzu ga Google Drive na backup, shi ma bai sha min data sosai ba. Amma ga media. Media su ne irin su hoto da kai downloading da dai sauran abubuwa. Na yi amfani da na tura, na yi sending data ta 12.5 MB, na yi receiving 26.4 MB. Sai WhatsApp call, shi kuma kun gani ban yi wani amfani da data sosai ba. To wannan abin idan ka duba zaka ga duk abin da ka fi a WhatsApp wanne ne ya fi sha maka data, duk za ka gani. Yanzu ni kun ga ana abin da ya fi sha min data, kun ga wannan ne status, kamar kallon status ya ja min 30.5 MB. Shi kuma sai wannan, sai media, ma'ana su hoto su bidiyo da na yi downloading ta cikin WhatsApp sun ja min 26.4 MB. To wannan ita ce hanyar da zaka ga duka data da ka fi consuming, menene ya fi sha maka data a WhatsApp, da kuma kai kuma menene ya fi ja, mai ka fi a cikin WhatsApp ya fi tafiyar maka da data. To wannan shine abin da nace zan koya muku. To guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka taimaka ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na. Kwana biyu bana fitowa a bidiyo kamar yadda nake faɗa a har kullum, saboda lamura na azumi babu lokacin fitowa a bidiyo, shi yasa nake yin haka. Ina godiya kuma ina wa kowa barka da shan ruwa. Nagode.